Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu, wanda na saba kawo muku tatsuniyoyi daban-daban wanda suke nishaɗantar da ku gami da yara da manya. A yau haka gashi ɗauke nake da wata tatsuniya mai abin mamaki da kuma ban al'ajabi ga wani dattijo mai suna Malam Bala. Malam Bala dattijo ne wanda ya kasance yana da tawaru'u, kana kuma yana da abin mamaki a tattare da shi. Malam Bala ya kasance yana zaune a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda suke zaune cikin farin ciki da jin daɗi da nishaɗi a cikin wannan ƙauye. Dukkanin mutanen wannan ƙauye sun kasance mutane ne masu riƙon amana da kuma son junansu. Suna son ganin ci gaban ƙauyensu, hatta da mazajensu da matayensu. Farin ciki ya mamaye zukatansu. Sun kasance suna aiki tuƙuru domin ganin sun rufa wa junansu asiri, don ganin babu wani abu wanda ya zo ya dami ɗaya daga cikin ɗan uwansu. Kowa babban burinsa ya za a yi ya taimaka wa maƙocinsa ko kuma wanda yake kusa da shi. Dukkanin mutumin da yake neman taimako, babban burin mutanen wannan ƙauye su ga sun taimaka masa ya fita daga cikin halin ƙunci wanda ya tsinci kansa a ciki. Wannan dattijo mai abin mamaki da kuma ban al'ajabi, dattijo ne wanda ya kasance yana yin rayuwarsa wato da dabbobi. Dukkanin wata dabba yana kiwonta, kana kuma ya saba da dabbobin da yake kiwo. Haka bai da wani abokanai ko kuma wajen hira ko wata majalisa face wato gidan gonarsa inda yake kiwon dabbobinsa. Ya saba da dukkanin dabbobinsa yayin da yake yin wasa da su yanda ya ga dama. Yana nishaɗi lokacin da yake yin wasa da waɗannan dabbobi. Mutane da yawa suna jin daɗi kuma suna farin ciki yanda yake gudanar da rayuwarsa. Mutanen cikin wannan ƙauye sun kasance suna da wata babbar kasuwa wacce ake siye da siyarwa, wacce baƙi daban-daban suke isa wannan kasuwa domin siyayyar abubuwan da ya kai su cikin wannan kasuwa. Garuruwa daban-daban da kuma gefen garin da yake garinsu, har ma wanda yake nesa da ƙauyensu. Haka mutane suke tururuwa domin ganin cewar sun isa wannan kasuwa, domin ganin sun ci kasuwa a cikin wannan gagarumar kasuwa da ke cikin wannan gari. Malam Bala, wato ma'ana mai kiwon dabbobi, yana ziyartar wannan kasuwa duk lokacin cin ranar kasuwa in yayi. Shi ma da shi ake cin kasuwa a cikin wannan kasuwa. Wasu da yawa sun san waye Malam Bala makiyayi, wasu kuma ba su san shi ba. Sai dai Malam Bala ya kasance mutum ne mai abin al'ajabi. Ba za ka gan shi tare da kowa ba, sannan kuma ba za ka gan shi yana hira da kowa ba. Babbar abin da yake hira da shi shine waɗannan dabbobi da yake kiwo. Yayin da za ka ga yana musu magana kuma yana hira da su tamkar wani ɗan adam yake hira da shi, domin baiwar da Allah ya masa. Dattijo ne mai son zaman lafiya, baya son tashin hankali a cikin wannan ƙauye. Haka mutane da yawa suke jin daɗin yadda yake gudanar da wannan rayuwa tasa. To masu kallo da saurare, kun ji dai yadda wannan makiyayi yake gudanar da rayuwarsa ta kiwo a cikin wannan ƙauye. Ku ci gaba da min sharing da kuma danna mun subscribe domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ko kuma ku biyo ni ta comment section Domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu a kowane lokaci. Na gode.